Muna ɗauke ne da fa'ida na musamman ga matasa da suke neman aure amma abun ya ta'azzara. Haka 'yan mata da zawarori da suke son mijin aure amma ba su samu ba. A duk wa'innan ɓangarori biyu, duk wanda yake son ya yi aure bai samu matan da zai aura ba, ko baki samu mijin da za ki aura ba, to za ki iya amfani da wannan fa'ida da bayani yanzu. ‘Yan uwa masu daraja masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A tasha da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya da na musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala muna tare ne da wata fa'ida wadda take da matuƙar muhimmanci musamman ga waɗanda suke son su yi aure amma ba su samu wadda za su aura ba, maza ne ko mata, ‘yan mata ne ko zawarawa ne, in dai kina son ki yi aure ba ki sami miji ba, ko kana son mata baka samu, kana son ka yi aure baka samu mata ba, ko baka da hali na buɗi na dukiyan da za ka iya yin auren, to za ka iya yin wannan jarabta wannan fa'ida ɗin. Ko da ko kana da matan amma ba yanayi, ba buɗi, ba arzikin da za a iya gabatar da bukukuwan auren, to duk za a iya jarabta wannan fa'ida da za mu yi bayani yanzu. A ba tare da ɓata lokaci ba, yadda fa'idan yake shi ne, za ka yi alwala bayan ka yi muƙaddimatud du'a irin su sallar nafila da istighfari da salatin annabi. Kuma wannan aikin ana son a yi shi ne bayan sallan isha'i. To bayan ka idar da sallan isha'i, za ka karanta alam nashrah, wato suratul inshirah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak, har zuwa ƙarshen sura, ƙafa 41 za ka karanta. Bayan nan sai ka karanta suratul mudassir, ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, zuwa ƙarshen sura, ita kuma za ka karanta ƙafa 7. Bayan ka idar da karatun suratul mudassir, sai ka karanta sunan Allah ya wadudu ya jami'u ƙafa 313. Wannan shi ne aikin addu'an da za ka yi idan kana son wato matan aure, ko kana son ka yi aure, ko kina neman mijin da za ki aura, ko kina son ki aure ko ba ki da halin yi, kina neman abin da za a yi aure ɗin. Bayan an idar da wannan addu'a, wayannan su karatun wayannan surori da wannan sunayen Allah, za a ɗaga hannu a roƙi Allah buƙata, a gaya ma Allah buƙatan da ake nema. Kuma za a ci gaba da maimaita wannan aiki lokaci bayan lokaci, duk bayan sallan isha, duk bayan sallan isha. Wannan haka ake fa'idan, da fatan an fahimci yadda za a aiwatar da shi wannan addu'a. Muna fatan Allah ta'ala ya sa a dace. Matasanmu da suke neman aure ba samu ba, suke neman mata na gari, muna addu'a Allah ya ba su. Haka ma ‘ya'yanmu, ƙannenmu, yayyinmu da suke neman mijin aure da ba samu ba, Allah ta'ala ya ba su nagari, kuma ya hore masu abin yi, ya kawar da duk wani abin ƙi a cikin auren. A da wa'innan ‘yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar ku manta, in wannan karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilmantarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, domin hakan na ba mu ƙwarin gwiwa, yana nuna kuna bege, kuna shauƙin shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.